Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 9. Sabo da maza. Sabo da maza jari ne, Kaduna, Najeriya, bayan shekara 5. Alhaji Balala Cinyedu ya duba tsadaddan agogonsa na hannu, ya ga ƙarfe 10 cif na safe. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki ganin cewa ya makara. Bidin gare su na motoci kuma ƙarfe 10 ne daidai, ga sha goma ta masa a ɗaki. Ya ɗauki hularsa mai taken minista baƙa ya ɗora akan farar shaddarsa mai babbar riga. Kallo ɗaya za ka yi shadda kyawun ta ya fallasa tsadarta. Sai ya saka takalma rufaffu sau ciki. Ya tsaya yana kallon kansa a gaban madubi. Dogon yaro kamar wata 'yar budurwa mai tashin budurci. Baki ne mai matsakaicin tsawo, gwani na saka fuskar gizago musamman idan mutum ba ɗan kwali ya ɗaura a kansa ba. Ɗan kasuwa mai samu fiye da daidai misali, amma iyalansa ba su wadatu da hakan ba. Ya gama shirinsa tsaf, ya rufa ya fesa turare, da yake mutum ne mai son gayu na burgewa. Shekarunsa ba za su wuce 45 ba, amma idan ka gaishe ba za ka ce ya kai 40 ba. Ya ɗauki briefcase ɗin da ke ɗauke da fararen bugun Abuja ya riƙe kyam, sannan ya kulle ƙofar sashen sa ya jefa makullin aljihu. Ya tako tap tap kamar wani ingarman doki, ya shigo sashen iyalinsa cikin takama da izza. Kallo ɗaya za ka yi wa matarka da ta yi aikin gidanta ce idan ka karewa yanayin ta kallo. Wata gwaɗaɗɗiyar caras ne a jikinta da ta sha wanki da takalma slippers ɗan Madina tana aikace-aikace a tsakiyar gidan. Gida ne yalwatacce ginin zamani, sai dai kana zuwa zaka gane babu kulawa. Duk irin tarin dukiyarsa matar Salanta na rura gawayi take don ta yi girki. Ya ƙaraso gurinta da niyyar bata kuɗin cefa na ranar, kawai sai wani almajiri mai zaƙin murya ya katse shi. Maula ta sidi, maula ta balarabe, maula muna bara a ba mu dan annabi, maula kowa ya ba mu ya baiwa annabi, maula. Alhaji Balala ya daka wata mahaukaciyar tsawa ya ce, wani ɗan iskan yaro ne a nan, dan iyayenka kaka ƙara zuwa min gida tunda ba na ubanka ba ne. Shi ma uban naka ai ya san da yunwa ya turo ka almajiranci. Wai tukunna ma Lantana ba na ce a dinga garkame gidan nan ba saboda shigo sakarkarin yaran nan. Ya ci gaba da sababi, Lantana kuma ta ci gaba da kujuba kujuba aikin ta bata ko ta kansa ba. Sai ma tana hura gawayinta ta soma rera wata waƙa. Wayyo wayyo Habiba, yar da malmala dan Allah zo gare ni, yar da malmala. Alhaji ya kule, ya lura da take-taken Lantana kwanan nan sai ya ce, wai Lantana ba magana nake miki biki kamar yadda ni mahaukaci? Tukunna ma ba na hana waƙe-waƙen nan na wasan Hausa ba. Cikin halin ko in kula ta ce, o'o, ni ba kayan kallo ba ina zan kallo na wasan Hausa. A bakin yara nake ji idan sun je makwabta sun jiyo. Wani haushi ya turnike shi ya ce, au dan lalacewa tarbiyya har yara nake bari suna shiga makwabta kallon wasan Hausa? Kina da hankali kuwa Lantana? Ta watsu masa wani kallo wanda bata taɓa yi ba sai da Alhaji ji ba daɗi, kansa ya ɗaure. Wai me ke faruwa ne? Wa ke zuga Lantana? Abin da yake gudu fa yana neman ya faru. Dalilin kenan da duk aurensa bai taɓa auro 'yar jami'a ba. Me aka yi 'yar jami'a? Fitsararren yaran matan da kansa ya gama wayewa da 'yanci. Yaya za a yi salankwasu? Komai kana yi tana jin daidai take da kai. Ya fi gane mai ƙarancin wayewa komai aka gaya mata ko ba ta so ta yi. Amma mamakin Alhaji bai kai ƙololuwa ba sai da ta mai masa da yaya za a yi hankali kadangaren barikin kama su yi hankali? Ai abin sai yi mana yawa. Da ce Alhaji mai sabon dukan mace ne, da babu abin da zai hana yau yawa Lantana lilis. To amma ba wai dukan ne bai taɓa yi ba, mahallin dukan ne babu. Duk cikin aure-aurensa shi da Lantana cikon ta bakwai, babu wacce ta taɓa zama sama da shekara 2 saboda jarabar makwansa da neman mata. Duk cikin matan ba wacce bata haihu ba, kuma haka Lantana ta haɗa da nata guda 5 ta killace. To ma ajiye wannan a gefe, shin ba a shekarar bara ba ne ya fallawa Lantana mari? Mahaifiyarsa iya tace idan ya ƙara za ta tsine masa? Ta fara jero gore-gore na halaccin da ita Lantana ta masa, wanda matan da ya aura har shida suka gaza. Da ya tuna irin cin mutuncin da mahaifiyarsa ta yi masa akan Lantana sai ya ji duk ba daɗi. Baya haɗa iya da komai, ta je ta ci albarkacin iya. Kuma da gaske idan Lantana ta tafi a nan sama da 10 ina zai je ya ajiye su. Amma zai yi maganin ta a cikin ruwan sanyi da shi take zancen. Ya share ta ya zura hannu a cikin aljihun rigarsa na hagu yana lalibe kamar zai ɗauko wani abin kirki. Ya zaro wata cikwikwiyayyar naira 200. Dama haka yake yi, kuɗinsa masu ɗan daraja aljihun cikin wandonsa yake adanawa. Kafin ya bata 200 ne, wani ɗan yaro da ba zai gaza shekara 5 ba, ya fito da kofin koko a hannu ya zo wajen uwar ya ce, "Umman mu ban ƙoshi ba." Ta ɗauki wani filas a gefenta da gani rabanta ne ta juye masa. Sai a lokacin ya lura da uban ya gaishe shi, Alhajin ya ce, "Sadiq ya baka je makaranta ba?" Yaron ya ce, "Baba ai tun jiya da yawa da yawa aka kore mu wai ba mu biya kuɗin makaranta ba." Alhaji ya dago ya kalli fuskar Lantana kamar hadarin da ya haɗu yake saukar da ruwa ya ce, "Yanzu Lantana da rashin mutunci a kori yaron daga makaranta kwana da kwanaki ki kasa gaya min?" Ta ɗaga hannu tana cewa, "Dakata, dakata Alhaji, idan dai dan ɗorin ruwan talgen tuwon nan ne da ka ajiye ni sai in sauke in wuce inda na fi wayo. Kai baka san lokacin biyan kuɗin makarantar yayi ba? Bar min su a haka, ai a gida suke kwana." Alhaji ya san shagube take masa da shi take. Idan ban da jiya kwana 3 kenan bai kwana a gida ba, bai kuma bar kuɗin cefa ne ba. Ba dai Lantana iya za ta je ta gaya ba. Ya dake ya ce, "Idan jikinki yana miki ciwo zan lallasa ki. To idan na zo na a gidan talgen tuwon zan juya miki? To shikenan ma. Sai ki bani aran zanin ki in tafi ƙofar gida in dinga toye toye. Kin ga na yi daudin da kyau kenan." Da kire ke fitar da numfashi saboda ɓacin rai na san zuciya ya ci gaba. Ana zuga ki ko? Kin kwana kin hantsi da fitsara da rashin mutunci. Idan kin fasa ba ki ƙaunar gyatumarki. Iya ta ɗore miki gindi ko? Za mu gani ni da ita waki aurenki. Kawai sai mai da 200 sa aljihu ba zai bayar ba. Rashin kunya ta yi ta kuɗinta. Ita ma ranta a harzuƙe da alamun rashin tsoro ta ce, "Mu je zuwa, Kai ne dai zaka iya lallaɓuwa da daddare, ni kuma in rufa maka asiri a lokacin da kadangaren barikin ka suka yi maka bankaɗa. Bi zata Rasulullahi sai Allah ya saka mu. Mai kuntataccen ta zuge kawai. Alhaji ya lura Lantana so take ta dora masa jaka hatsi kaji su ta caccaka, sai ya fice kawai cikin tsananin bacin rai. Yana jiyo fashewar da kuka, ya buga tsaki yana jin takaicin halin mata. Mace, mace, bata yi ba. Mace akwai rashin godiya Allah. Idan ka bata taku ɗaya to wallahi sai ta hau 11. Balle idan ta ganta ita kaɗai. Ina, ai kawai kyawun mace ka yi mata kishiya. Daga nan za ta hankalta. Yana gari aure zai ƙara. Amma ba a nan take ba, shi ba shi da ra'ayin tara mata saboda ɗaukan nauyi. Yanzu mace kana aure ta baka huce gajiya aure ba sai ta ce ciki, ka ci da ita ka ci da ɗanta. Ga abin kamar gasa su yi ta haihuwa kamar ƴaƴan zomaye. Yau abinci gobe rashin lafiya kana ta fitar da kuɗi. Ya kuma buga uban tsaki, auren nan ba shawara bace a yanzu. Sai dai zai san matakin da zai bi maganin Lantana. Ya isa kan dallilin motarsa ƙirar Marsandi ta yayi ya hau cilla kan titi. Ya san ya gawa makara, abin da yake gudu kenan. Ya tsani a rayuwarsa wani ya riga shi isa inda samu yake. Ya fi so ya mallaki komai shi kaɗai, shi yasa ma ake masa laƙin da cinyedu. Mai kuntataccen ta zuge kawai. Har ya hau kan titin Governor Road maganar Lantana bata gugu daga ransa ba. To ma wai ina ruwan Lantana da saukarsa ta mata har za ta sa masa ido? Ita daga za ta iya wahal da kanta. A lokacin ne danja ta tsayar da su, sai kuma a bayansa wata ƙaramin mota ƙirar Starlet ta kwararo a guje. Bata lura da tsayuwar danja ba, ta dokawa Alhaji mota. Alhaji ya fito jikinsa yana rawa kamar mazari saboda tsananin bacin rai. Mutane 'yan ganin kwakwaf suka fara da fifi a gaban motarsa su ji yadda aka yi. Sai kun baki yake yana zage-zage, sai cewa yake, yau zan ga uban da ya tsaya maka a garin nan. In ji ko da shi aka haɗa aka shimfiɗa ƙasar Kaduna. Wani abu da ya fi bawa Alhaji haushi shine duk wannan hargitsi da babatun da ake yi, mazaunin mota wacce ke rufe da tint, bai kuma motsa balle ya alamun fitowa. Ya ƙara duban agogon hannunsa, 11 saura, abin da ya sa wani malulu ya zo masa maƙogwaro ya tokare. Ya yanke shawarar ya je wajen mota ya buɗe fusgo mutumin ya sharara masa marin gobe ba za ka ƙara ba. Abu ɗaya ne tale tsayar da shi, buɗe hancin motar da aka yi haɗe da bayyana wata zuƙeƙƙiyar mace mai haske kamar watan sallah. Ba wai yanayin kyawunta ne kaɗai ya ɗaɗa shi da ƙasa ba, a'a, ya ga kyawawan mata fiye da adadin shekarunsa a doron ƙasa. Sai dai me, yanayin shigarta ne ya rikita shi, har ya nemi ƙululun nan na maƙogwaransa ya rasa. Lalle ya yadda wani kaya sai amali. Da ta fito matsayawa ta yi cak tana kallon dandasan mutanen kamar 'yan taron sinima ɗaiɗai. Wata riga ce mara hannu a jikinta, ta wuce cibiyarta da daƙiƙa ɗaya, sai wani dogon wandon jeans mai lafiya a jikin mutum, kamar tare aka halice su. Gashin kanta an yi ƙari da na doki, an kitse ya sauka har yana taɓo ƙugunta. Ta ɗauki wani baƙin gilashi da yake nuna iya adadin rashin mutuncin da za ta iya dokawa ta kwama a fuska. Nan take Alhaji Balala ya raya a ransa cewa wannan safiyar Litinin ɗin tasa ce. Babu kunya balle jin nauyin idanuwa kusan 50 da suka mamaye ta. Ta tako kamar tana tausayin ƙasa ta ƙaraso inda yake ta ce, "Yallaɓai, barka da warhaka." Alhaji ya haɗi yawu maƙut. Ya saki wani murmushi da yake yi wa masu ɗan kwali in dai ba matansa ba ya ce, "Barka da warhaka dai masu gari." Ta yi far da ido ta ce, "Sai wannan tsautsayi ya afku, an yi shi kan kuskure Alhaji, sai dai a yi haƙuri. Jesus de Sole yallaɓai." A nan Alhaji ya ga wani abu biyu, Faransa ce kuma rabansa ce, don haka sai ya ƙaro mizanin fara'a sai ya ce, "'Yan mata, wannan ai ba matsala ba ce. Asali ma ni ya kamata na baki haƙuri, ta dalili na hafta ki tafi ce. Ni kokar zane ne kawai. Bari ma ki gani yanzu zan kira bakanike na ya wuce da motar taki. Wannan ai ba abin damuwa ba ne." Ya ja waya zai danna kira, sai a fusace dubi mutanen da suke musu kallon kwaf ya ce, "Kai jama'a, menene haka wai? Kun zo kuma da fifi akai. To kuma raba sinima ce ni, zancen banza zancen wofi." Haka aka watsi ana dariya wai reshi ya juye da mujiya, har wani shaƙi ya ce, "Alhaji, mai yadda kuka ji da dan kwalin." Bai kula bai danna waya ya kira bakanike, ba wani jima bai karaso. Ya ce ta ba da motar ta kwaso tarkacenta duka, bakanike ya wuce da motar. Ta dubi Alhaji cikin farin ciki ta ce, "Godiya nake yallaɓai, Voice Mercy. Dama haka mutanen Kaduna ke da karamci?" Alhaji ya fashe da dariya ganin ta faɗi ga sassa, ya ɗauki akwatin ta ya ce, "Mu tafi ko? Zan kai ki duk inda yake da muradi." Ta murmusa ta ce, "No fa wana le, za mu iya tafiya." Alhaji ya jingina da batun bidin suka shiga mota. Ya kashe waƙar ɗan wairo da ke mota ya kunna rediyo Kaduna, sannan ya dube ta a tsanake ya ce, "Har yanzu ban san sunan gimbiyar ba." Mahfuza ta ce da shi. Ya ce, "Lallai sunan ya dace da ke. Me ya shigo da ke garin gwamnan namu?" Ta ce, "Wallahi daga Abuja nake, na zo wani aiki ne zan je masauki." Ya tambayi masaukin ta gaya masa Haraba Hotel. Bai wata wata bai zarce. Alhaji ya cike ₦40,000 kuɗin kwana 2 kamar yadda ta ce za ta yi. Suka hau sama hawa na biyu ɗaki mai namba 24. Ya kira room service ya ce ta faɗi duk abin da take so ta ci. Ta faɗa aka kawo, suka ci suka yi nak. A ranar yini suka yi suna shan iyayensu ba tare da Alhaji ya tana da iyalan da ya bari a gida ba ce fa ne ba. Da daddare Alhaji bai fita ba sai da ya kulle ta baya tafi da makullin. Ya san halin irin sarai yanzu zai ta tafi abin da ta bar shi bayan bai gama barje kuɗin sa ba. Ya je yan harkokinsa daga ƙarshe ya tsaya a wajen mai nama, ya siyo gasasshen nama da robobin lemo haɗe da kayan alatu kala-kala. Bai wuce ko ina ba sai Haraba Hotel. Yau ma ba zai kwana a gida ba, ya gaya wa kansa hakan. Ya samu kulli ya buɗe ƙofa, ya tarda ta inda ya bata ya shi akan gado tana kallon TV. Bambancin kawai yanzu ta sheka wanka ta yi ado da wasu kaya masu ɗaukar hankali. Nan Alhaji ya daɗa rikicewa, shi da yarinyar nan ta shiga ransa. Baya jin zai iya barin ta tafi a kwana biyun nan. Wayo zai mata ya lallaɓa ta ta yi sati har ya fanshe kuɗinsa. Dama sun yi waya da bakanikinsa da ya ba motarsa gyara. Ya ce wannan mota ai tana buƙatar gyara sosai don komanta ya kwarkwance. To sai ya amfani da hakan ya ce wai zai canza mata mota ma idan har ta ƙara masa kwanaki. Sai da ta ƙara kwanaki 2 da yini, sannan ta dubi Alhaji cikin Farida ida ta ce, "Alhaji, wai yaya ne? Ka san fa aiki na zo amma ka kafa ka tsare. Sai dai ka kulle na ɗaki ka fita ka je ka dawo, dan aikin da na zo yi ma na gagara leƙawa."
Ya kwashe da dariya, rayuwa na gara masa yadda yake so, ya ce, "To wa zai ganke baki haka kawai kamar wani sakarai? Ni da nake ta son ki min sati ma?" Ta kalle shi ƙasa ƙasa, a ranta tana rayawa wani irin tsohon kwarta ne wannan. Amma a shagwaɓa sai ta ce, "A ni dai gaskiya Alhaji, abin da fa ya kawo ni kenan, ba a yi haka ba." Ya taso matsowa inda take, rungumo ta ya ce, "Haba haba gimbiyata, kwantar da hankalinki. Ni da kaina gobe zan ɗauki ki na kai ki al'amuranki, amma fa da sharaɗin sai kin min sati." Ya jawo briefcase ɗinsa ya kirgo ɗin dubu dubu guda 50 ya danƙa mata a hannu ya ce, "Kin ga idan mun fita sai ki tsaya ki shopping ko?" Haka dai har ya lallaɓa ta ta amince. Da safe ya shirya zai fita yi wasu 'yan harkoki sannan ya leƙa gidansa. Tana magagin bacci mata sallama da cewa zai dawo su fita. Ya kulle ɗakin ya tafi da ɗan mukullin. A gurguje ya je gidansa ya ba da ₦200 kuɗin cefane. Lantana ta yi masa ƙorafin yaro ya tashi da ciwon ido, da kira ya ƙara ₦100. Wai a sai an plus a kimsa a balle a barbaɗa masa a idan. Bai tsaya jin wani dogon bayani bai fice. Ya wuce wani wajen sayar da motoci da suka saba harka tare. Ya duba wata 'yan madaidaiciyar thank you daddy ya taya. Wataƙila ya riƙe yarinyar nan wata 6 in ya so ya dalle ta da wannan mota. Naninsa kenan. Daga nan ya wuce haraba hotel inda ya fi wayo. Ya shiga daidai reception, kamar daga sama ya ji wata zazzaƙa murya ta ce, "Ranka shi daɗe Alhaji Balala, dama ashe rai kan garai?" Ya waiwayo a hankali yana mamakin cifka sunansa da aka yi. A zaune a kujerar reception ɗin ya ga wata baƙar yarinya sanye da atamfa ruwan ɗorawa. Ta yi ɗinki riga da siket sun matse ta tsam. Haka nan wuyar rigar ya sako yana bayyana rabin ƙirjinta. Tana karkaɗa ƙafa tana tauna cingam ƙas ƙas, ta haɗu ba ƙarya. Har ga Allah bai gane ta ba, bai kuma taɓa ganin ta ba. Amma kuma ai da kunya kyakkyawar budurwa ta ambaci sunanka ga wasale ta. Ya ƙaraso har inda take, da gaske so yake gano ta. Ta yi galala da baki ta ce, "Alhaji, kadda ka ce da ni baka gane ni ba." Ya ce, "Mutum har zai iya manta kyakkyawar fuska kamar taki?" Ta tsare shi da idanuwa da alamun nuna jin zafi ta ce, "Wallahi Alhaji baka gane ni ba, amma na yi mamaki." "Ai shikenan, ni na damu da kai, ai gashi ai na riƙe fuskar ka." Ta miƙe da alamun da ke nuna tafiya za ta yi. Ya jawo ta ya zauna da ita cikin kaskantar da kai ya ce, "Haba ranki shi daɗi, shin ba wuya? Kin san ni mutum ne mai harƙalla, shi yasa wasu abubuwan suke su fice mu." Nan dai ta lallashin ta yana kwantar da kai, dan har ga Allah yarinyar ta mugun tafiya da imaninsa. Cikin yauƙi da rangwada ta ce, "Ai ka san Farida ko, yar mutanen Jimeta, ko ita ma ka manta ta?" Kwari ya san Farida, wata tsohuwar yarinyar ce da yayin ta kamar hauka. Ta ƙara da cewa, "To ni kawarta ce, mun haɗu da kai ba su ɗaya ba su biyu ba. Kuma na riƙe fuskar ka tunda na damu. Yanzu haka sunana ma sai na gaya maka, kai kuwa farar ɗaya na faɗi naka." Alhaji ya kwantar da kai yana dariya dariya yana cewa, "Afuwan, afuwan da girman kujerarki. Idan an tuna min ai ba laifi ba ne." Ta ɗago hannunta ta miƙa masa ta ce, "A nawa?" Babu tantama ya zura hannunsa aljihu ya zaro ₦10,000 cas ya ɗora mata. Ta ce, "To ka ci gari, suna na Tani." Ta ce, "To ka ci gari, suna na Tani." Nan suka kace mai da hira kamar sun saba. Daga baya sai ta miƙe ta yi wata irin doguwar miƙa. Alhaji ya kura mata ido kamar tsohon maye. Ta ce, "Zama guri ɗaya tsotsayi in ji kifi. Bari ka ga in shiga daga ciki. Dawowa ta kenan na rashi a nan." Alhaji ya miƙe cike da azarbaɓi. Ba wai ya manta da yarinyar nan Mahfuza ba ne da ya bari a ɗaki. To amma idan wannan ta subuce masa fa? Shi da ma can haka halinsa yake, haɗamamme ne, a nan ya samu sunansa Cinyedu. Don haka sai ya kalle ta ya ce, "Haba tauraruwa, kada ki ce min ba ki buƙatar rakiya." "Ban ce da kai ba," ta bashi amsa. Daga nan suka karke a hawa na uku, ɗaki mai namba 38. Lokacin da Alhaji ya samu ya kuɓuta daga tarkon Tani, ƙarfe 2 daidai na rana. Bai so ba, amma ba yadda ya iya ne. Gashi ya bar Mahfuza a ɗaki, ya san har ta gaji da jira. Sai damƙa wa Tani damin kuɗi a hannunta kafin su rabu, cewa zai je ya dawo. A ransa yana mamakin irin wayansa, inda ya dabara darje 'yan mata har biyu a lokaci ɗaya. Nan da nan sai ya wuce ɗaki mai namba 24, yana tare da yadda za su ƙare da Mahfuza. Kafin ya ƙarasa wani sabis ya taho da keken tura abinci har suka yi karo ya barar da kwanuka. Wata miya ta tsallawa Alhaji akan tsadaddan takalminsa. Ya dinga banka masifa kamar zai tayar da hotel ɗin. Wai ba su waye da aikinsu ba. Sabis ɗin ya ta bashi haƙuri har ya goge masa, Alhaji bai daina bala'i ba. Ya buga tsaki ya wuce. Ya samu kulle ya buɗe ɗakin Mahfuza, bai ganta akan gadon ba. Bai kawo komai ba dan ya ji ƙarar ruwa a ban ɗaki. So yake ta fito ya samu ya ɗan ɗaure jikinsa. Ya cire hularsa ya kishin gida akan gado yana jiran ta fito. Tunaninsa yana ta shawagi akan irin zariyar da zai a ɗakuna biyu. Yau ranar tasa ce. Shiru shiru bata fito ba har ya gaje ya kwankwasa. Ya kara kunnuwansa ya ji shiru sai ya tura. Sai dai me wayam. Gaban sa yanke ya faɗi. A ko ta gaji da jiransa ta tafi wajen aikin da ya kawo ta. Amma sai tana cewa ya kulle ƙofa ya tafi da mukullin. To ta inda ta fita? Sai a lokacin ya kula ba jakarta, ya yi sauri buɗe wardrobe, nan ma ba akwatinta. Tsoro-tsoro ya fara shiga sa da tunanin ko aljana ya ɗauko. Ya fita daga ɗakin da sauri nufi reception, yana tambaya ko matar da ke ɗaki mai namba 24 ta yi checking out. Suka ba shi amsa da a'a, domin ai makullin ɗakin yana hannunsu. Kansa ya ƙara ɗaurewa. Sai ya kasa gasgatawa. Ya koma ɗakin yana bankaɗe bankaɗen neman ta kamar allura. Ya gaji dan kansa, ya haɗa gumi kaf ya baro ɗakin. Tunaninsa ko garin kwashe-kwashensa ya ɗauko aljana, gware ya sauri ya bar hotel ɗin. Daga nan wucewa zai yi wurin Malam Yunusa ya masa rubutun kariya ya sha. Ya zira hannu aljihunsa don ya lalubo makullin motarsa kafin ya ƙarasa inda ya ajiye ta. Sai makullin ya ce, "Ɗauke ni inda ka ajiye." Nan ya shiga wasi, wataƙila garin bankaɗe bankaɗensa ya a ɗakin, don haka sai ya koma kamar zai tashi sama. Nan ma ya dubansa bai gani ba. Sai a lokacin ya tuno ashe fa ya je sheƙi a ɗakin yarinyar nan ta ne. Ta yiwu a nan yayar. Kamar mahaukaci haka ya bazama ɗaki mai namba 38. Ya ƙwanƙwasa ba da wani jimawa ba aka buɗe, amma sai ido biyu da room service. A hanzarce ya tambaya na wacce ke ɗakin. Service ya ce ai bata fi minti 30 da checking out ba. Shi ne ma na karɓi mukullin nake gyaran ɗakin. Kan Alhaji Balala ya shiga ɗimuwa. Shin ba yanzu yanzu ya rabu da yarinyar ba ne? Me yasa daga tani har Mahfuza ne me yasa ya rasa?
Ya kawar da wannan a ransa, shi ta makullin motar sai yake ma ya samu ya bar hotel ɗin nan, dan ya ji komai ya gundure shi. Yau sabis ɗin takaitaccen bayani, suka shiga suka duba ɗan makullin nan amma babu ko alamunsa. Alhaji ya gaji iya gajiya, wani sashi na ransa yana nuna masa wataƙila ya yadda makullin a daidai inda ya faka motar. Ya sauka ya tafi inda ya faka motar, sai dai me, babu mota ko ƙasa ko sama, kamar an yi ruwa an ɗauke. Wata irin rikicewa ta ziyarci ƙwaƙwalwar Alhaji. Har sai da ya zagaye wajen faka motocin su uku kamar mahaukaci, babu alamar mota. Dan ƙari. Wannan al'amari ya ɗaure masa kai, wai mota a cikin randa. Wani irin duhu yake gani yana neman kayar da shi. Akwai wani rikitaccen al'amari da ya kasa warwarewa. A lokacin ya danna waya ba dan yana cikin hankalinsa ba, ya kira Alhaji shi ta Aminu tun na rai da rai. Halayya nemi neman mata ta Alhaji Balala, ya sa Aminu sai ya ja baya da shi duk da dai suna tare. Bai tsaya dogon bayani bai ce sa haɗa haraba hotel. Ya ƙarasa da reception ta da ballin sai an kira masa manaja dan yau sai an fito masa da motarsa. Kafin Alhaji shi ta ya ƙaraso, rigima ta kace mai a hotel. Alhaji yana ta kumfar baki har ya kira 'yan sanda biyu. Alhaji shi ta ya iso aka mayar da yadda aka yi. Manaja ya rufe ido ya ce su ba san da batan mota ba, kuma ba za su biya ba saboda a wajen parking sun rubuta "Vehicles are parked at owner's risk", cewa duk wanda fa ya ajiye mota to haƙƙin mota a kansa yake. Rigima ta tsaurara har Alhaji shi ya samu ya janye Alhaji Balala da cewa 'yan sanda za su ci gaba da bincike. Ya fice da shi a mota sai yana sharfa gumi. Yau wata irin rana ce birkitacciya mara daɗin tunawa. Alhaji shi ta buɗe hancin robar ruwa ya mika masa, ya kwankwaɗa kana ya ce masa, "Wai tun farko ma mai motar ka take a hotel? Tabbas akwai abin da ka ɓoye min." Babu wata kwana-kwana Alhaji Balala ya zayyane masa tun daga farko har ƙarshe. Alhaji shi ya ci birki ya faka a gefen titi saboda tsananin mamaki. Ya dake sitiyarin sa ya ce, "Ka gani ko? Ka gani ko Balala? Na sha gaya maka irin rayuwar nan ba rayuwa bace. Babu inda za ta aje ka sai a tashi asara. Na gaya maka, na gaya maka, ka kasa ganewa. You were played. Wannan al'amari duk shiri ne, gada zare ce aka shirya maka bayan an yi watanni ana karantar ka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Kamar ya shiri? Ya tambaya. Alhaji shi ta nisa kan ya ce, "Saurare ni da kyau. Wannan mata guda biyu sun san ka ba tun yau ba. Sun karance ka sun kuma gano halayyarka ta cinye du. Don haka sai suka saka ka a matsayin target. Da farko wannan motar da aka zo aka buga maka, sai da aka tabbatar bata da mamura, tsohon gwangwani ce. Ba tsotsayi ba ne da sana ta yi. Ta san in dai ka ganta sai ka ɗauke ta. Daga nan wasan ya fara. Tani ita ma ta san ka, bakin su ɗaya da ta farko. Ta yi abin da ta yi don ta janye hankalinka, ita ma Fuza ta gudu. Ita Tani ita ta ɗauke maka makullin mota. Allah ya sa ma makullin mota kaɗai ta ɗauke. Kafin daga ɗakin Tani mai namba 38 zuwa ɗakin Mafuza mai lamba 24, Tani za ta gudu ta zure maka mota. Shi yasa ashirin nasu kuka ci karo da Sabi sai bara maka miya a takalmi dan ya ƙara ɓata maka lokaci kafin ka isa ɗakin Mafuza. Da ka shiga ta bar famfo a kunne dan ka zata tana ban ɗaki. Wannan ma duk wata dabara ce ta ƙara siyan lokaci. Amma asali shine ta daɗe da fita daga ɗakin. Tani zai iya zama ita ta fice da motar, ko kuma Mafuza ta daɗe da jiranta a waje ta bata makullin motar, ko kuma su duka biyu. Wannan su fara murwa da kai ta neman ɗan makulli da Mafuza ya isa a gudu da kowace irin mota. Alhaji Balala ya nisa cikin ɗaurewar kai ya ce, "To ya aka yi Mafuza ta fito daga cikin ɗakin bayan kullum sai na kulle ta kafin na fito?" Alhaji shi ta yi murmushi kafin ya ce, "Wai shin Balala ka manta da bariki ne? Wai shin ba kai ne a cikin ta ba? Ka manta da cewar komai in dai da kuɗi ƙara magana ne? Za ka sa a yi maka shi ko menene saboda cin amana ba komai ba ne in dai da kuɗi. Ai wannan hotel ɗin da ka gani tabbas akwai wata matsala. La'alla ƴan matan biyu bakin su ɗaya da manaja sun siye shi, ko kuma suna da wasu ma'aikatan hotel ɗin da suka siye. Za ta yi mai aiki a reception da kuma service service. Dukkanin za su iya samun access ga spare key na kowane ɗaki. Ai ina ga abu mai sauƙi ne wanda aka haɗa baki da shi, musamman room service, ya ɗauki makulli ya je ya buɗe ta ba tare da kowa ya la'akari ba. Idan dai har za su ba shi cin hanci, ina fatan ka fahimce ni." Ya fahimta ɗin sai dai ya gaza gaskatawa. Har ya za a yi mishi wayo irin haka? Cikin fusata ya ce, "To in dai kuwa haka ne, ‘'yan matan nan sai na nemo su na kai su kotu. Sai na nuna wa yarinya ni Alhaji Balala kowa ya fito da ni miya ya sha. Har hotel ɗin ma sai na sa an rufe su na tona musu asiri." Huci yake yi yana tsananin cikin tashin hankali. Motarsa ta yayi akalla ta kusan miliyan 3. Alhaji ya shiru ya yi murmushin takaici ya ce, "Calm down abokina. Duk abin da za ka yi ina so ka yi tunani kafin ka aikata, kar balli ya tashi da kai. Su waɗannan ‘'yan matan ina za ka gansu? Ina tabbatar maka ba ‘yan gari ba ne. Yanzu haka ma sunayen da suka gaya maka duk na ƙarya ne. Wace hujja gare ka akan hotel bayan kai ka kawo kanka? Sai uwa uba, ta ina za ka fara shari'an nan? Labari ya baza duniya ka ɗauki matan banza sun damfare ka. Abu ya je hakunan iya matarka, ‘'ya'yanka, masoyanka da maƙiyanka. Ta ina aka hau, ta ina za a sauko?" Wani irin gumi Alhaji Balala yake sharewa kamar ba gobe. Ambata iya al'amarin ya sa ya ji zuciyarsa kamar za ta fashe. Idan iya ta ji sai ta yi masa tsinuwa ta har abada. Da a ce shi mai saurin kuka ne, babu abin da zai hana shi zub da hawaye. Sai a lokacin ya tuna da wani abu, wannan tsohuwar motar ta a gurin bakaniki. Wataƙila ya rage asara. Ya kira shi bakaniken ya ce, "Alhaji, wace mota fa? Motar da ka aiko tun safe aka karɓa har ma ka ba da kuɗin gyara in ji ka?" Alhaji ya katse ba tare da ya ji ƙarshen wannan kayan takaici ba. Ya buɗe baki kenan zai labarta wa Alhaji shi ta yanda aka yi. Sai jiyoyinsa biyu suna fitar da ƙararraki barkatai na shigowar saƙonni. Cikin sauri ya buɗe, ya gama da rikicewa da ta ninka ta so 19. Bankuna uku yake amfani da, UTA, Charity da UD. Kowanne a ciki na aika masa alert na zaren maƙudan kuɗaɗe. Cikin azama ya zaro wallet ɗinsa inda ATM card ɗinsa suke. Wayam. Cikin kaɗuwa ya dubi Alhaji Shitu wanda ya riga ya gano abin da ake ciki. "Kuɗi na suke kwashe min, na shiga uku, kuɗi na Shitu." Shi ma Alhaji Shitu cikin ruɗewa yake cewa, "Kira manaja, yi sauri, aikin hackers ne, yi maza maza." Ya ruɗe ma ya rasa wanne zai fara kira, har ya samu ya danna kiran na UD. Bai masa inda hankalinsa yake ba, kawai sai ji yana cewa, "Stop the transaction, stop the transaction." Alhaji Shitu ya dafe kai, ya san dai lamarin sai du'a'i, al'amarin sai gyaran Allah. Wani ɗan gudu take fallawa a mota kamar za ta tashi sama. Duhu ne ya fara mamaye garin.
Can ta gangara daga bakin titi ta sauka a wata hanya da babu kwalta. Ta yi tafiyar da babu yawa har ta isa wani yasasshen kango. Unguwar babu mutane sosai, sai babura da keke napep da suke wucewa tsilli-tsilli. Kamar dai wata hanya ce ta shortcut. Wayar ta danna ta kira wani mai suna Osi, ya daga ta ce, "Gana na iso." Ba a yi cikakken minti 2 ba ya bayyana, dan tsamurmuri da shi sanye da singileta da dogon wando jeans. Hannunsa yana ɗauke da taba wiwi yana zuƙa, kamar zai tashi huhunsa daga aiki. Ya fara tafa hannayensa yana zagaye mota cikin farin ciki ya ce, "Babe, komai yayi, na yaba da ƙoƙarinki." Ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya. Ta katse shi da cewar, "Dakata Osi, ba wannan ya kawo ni ba, sallame ni in tafi, akan hanya nake." Yau na kai mata cafka yana cewa, "Haba babe, wai ke kan magana kuɗi ba kya sassauci? Ni da ke ai mun zama ɗaya." Ta ce, "Naji, na ji Osi, sallame ni." Yayi wani matsiyaci murmushi, ya ɗaga waya ya kira wani ya ce, "Fito da jakar nan." Wani ɗan saurayi da bai wuce shekara 20 bai fito da wata 'yar jaka irin ta 'yan makaranta, ya miƙa mata. Ta zuge jakar sannan ta ɗiga kuɗin da ido, ta ce ta 1,000 har guda 11. Ta ɗago a fusace ta ce, "Miliyan 1,100,000 a wannan dan ƙarerriyar mota da kuma akawun ɗin Alaji? Ita motar karan kanta za ta yi miliyan 3. Ka ji tsoron Allah Osi. Ka ji abbantan uba, dalla malama kake mana iya ne. Ke tsoron Allah ne yasa kika sato motar? Wannan kuɗi da na baki a dunkule fa ni ke da risk. Ke kin ware abinki. Yanzu yanzu zan ɗauki mota a ƙara canja mata plate number, a kuma yi mata feshi. Duk dare sai na bar garin nan. Kika san tsautsayin da zai iya ritsawa da ni? Ke ai ta faɗo miki ga sassa ne kawai." Wani bakin ciki ya tsaya mata a makogwaro, shi yasa ta tsana aiki da Osi saboda son kansa, amma ba komai. Saboda tuwon gobe ake wanke tukunya. Ta karɓa ta yi gaba kaɗan ta tsare mai napep. Bata fi minti 2 da tafiya ba Osi ya ɗauki waya ya kira, aka ɗauka. Ya ce, "Bi ta ka sumar da ita ka karɓo min kuɗi na." Aka amsa da oke. Suna karya kwana da mai napep, ta sauka ta fella a guje bayan wata himilin bola ta kwanta da ciki. A gaban idon ta wani zo ya wuce a guje ta domi napep, ya leƙa neman ta bai ganta ba. Ya kai masa naushi yana tambayar sa ina take. Ya gaya masa ta sauka a baya. Ya ba zama neman ta yana haska cocila domin duhu ya sauka. Daga baya koma hanyar da ya fito yana nema. Ai tana ganin ya juya ta fella cikin sarƙoƙin bolan nan da gudu kamar ranta zai fita. Bata nisa ba sai da ta zo bakin titi. Kamar a tare wata bakan mota ƙira Toyota ta ci birki a gabanta. Ta buɗe ta shiga. Matuƙiyar mota ta take totar ta danna a guje kamar tashin duniya. Mai tuƙin ta ce, "Damn it, you stink." Bata kula ba ta ɗauko waya ta danna namba Osi. Yana ɗaga wata kundumo masa a shari'a ta ce, "Haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba." Ya wata bahagwar dariya ya ce, "Kin sha wannan karan amma ki tsimaye ni." Ta kashe wayar bayan ta danna masa wani zagin. Direban mota bata daina sharara gudu ba har ta isa flyover. Ta ɗauke kan mota zuwa titin Zaria. Sai da ta ɗanyi nisa sannan Hindat ta juyo ta kalli Ruki ta ce, "Sukari, yaya, an dace?" Ita ma ta kalle ta tana jinjina mata kai ta ce, "An dace sosai ma an dace." Alhamdulillah. To, in saka gida a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 10. Zan yi amfani da wannan dama in jajanta wa 'yan uwa 'yan tsakar gida da ke dukkan faɗin duniya bisa ga wannan annoba da ta damu duniya. Musamman 'yan tsakar gida da ke ƙasashen da wannan cuta ta fi ta'azzara. Domin wannan al'amari ne da sai dai gyaran Allah. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Musulmin da suka mutu a cikin wannan annoba Allah ka amshi shahadar su. Wayanda kuma ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya Allah ka kare mu. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya ni sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.